Samu matsala tsakaninka da shi, a yi ta gyara, shi kuma sai ya ci gaba da hinjirewa. Akwai abin da in aka yi maka shi baka mancewa, za ka daɗe yana ci ma zuciya, baka mantuwa. Amma wannan rashin mantuwan kada ya yi tasiri cikin addininka. Ya kamata ka sani, duk mutumin da aka wa laifi ya yafe, Allah na biyan shi da tukuicin da ya fi abin da aka yi mashi. Da an mare ka, ka ce baka yahe ba, Allah ya isan ma har lahira baka yahe ba, aka yi da baka hankuri. In ka tai lahira, iya abin da za a yi ma shine ya rama marin shi, ba shi kenan ba? To in ka ce kai yafe, shi Allah shine mai yafiya, sai ya ce ɗabi'ar shi ka ɗauka ta yafiya, don haka zai baka tukuici da gidan aljanna. Bai himarin da ka rama ba. An ce ka yafe, kana nan kana ta takuburi. Wani sai ka je na ta wai ko lahira ka Allah ya gama su. In Allah ya gama ko lahira, me zaka bashi? Abinda kowa gudun kowa yake yi, yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, kaza kaza kaza, wurare da yawa. Wannan da ya ishe ka gane ko kun haɗu ba abin da zaka yi mai. Sannan kar Allah ya gama ku, in Allah ya kaddara kai dan aljanna kake, shi dan aljanna, kace kada Allah ya gama ku, yan aljanna sai sun ga juna a cikin aljanna. To sai kai kace kada Allah ya gama ku, kenan kaga sai Allah ya canja hukunci, kai a kai ka wuta, shi a kai ka ya kai shi aljanna, dan kai ka ce baka so. Ya kamata jama'a mai yawa mu zuciyar mu ruwan sanyi. Ba wanda ba a saba mishi, dole a saba maka, dole a gaya maka magana, dole a maka ba daidai ba, dole a yi maka abin da baka so. Hankuri ake so ka yi. Inda hankuri ba shi da amfani da baka kawo yanzu ba. Dan kai ma hankuri an kai ta yi da kai, goya ka ake kana fitsari a baya, ana baka nono kana cizon mahaifiyarka. Inda ta ki hankuri ta kwada maka mari, ta ɗauka duci ta make ka, ba shi kenan an wuce wurin. Amma hankuri ta yi ta yi, aka yi ta hankuri haka girma, haka zama wani abu. An yi maka wani abu kuma an zo an yi sulhu, ya kamata ka yafe mana. Ko mutum ya kashe maka, yafe, ta wuce. Ya kamata ka sa sanyin hali, ka sa zuciyarka cikin ruwan sanyi. Balle ma a ce dan uwa, ai dan uwa dan uwa ne. Bahaushe na wata magana wai in hannu ya rube sai mai shi. Duk yadda kake ganin dan uwanka, wallahi ya fi maka mutane da yawa. Duk yadda kake ganin shi, dan akwai level, matakin da za a kai, wallahi in ba shi ba, ba kowa, ba mai isowa ko kusa da kai. Jama'a ma za su ce, to kai wani ba dan uwanka na ba? Kana ƙoƙarin ma jayewa, ana jawo ka, ana ce ba dan uwanka na ba, to ai kai ya kamata ka riƙa. To wa ka san hirka ma? Dole ka daure, dole ka ai haƙuri. Jama'a, ka taimaka ma cikin, musamman cikin wanga wata mai alfarma na azumi, ka cire wannan gabar, ka cire wannan tunanin, kawai a haɗa kai a tafi tare. Sai kila ka samu wani tukuici cikin waɗanda ake ɗiba a wuce da su aljanna, sai ka shiga wannan jirgi kawai ka wuce wurin. Allah kai mana gafara. Yawa shi wancan in yayi mai sallama ya wuce wurin kawai. Na'am.
Na'am, sai mai tambaya na ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum malam. Wato shi ne ya ara ma abokin shi kuɗi 10,000. Bayan ya ara ma abokin shi kuɗin 10,000, shi ya yi niyyar cewa to kuɗin da ya bashi ba zai karɓi kuɗin ba, bi ma'ana ya yahe mai su, amma shi bai gaya ma abokin nashi haka ba. Sai wani abokin shi ya zo ya ce mai wane, ya ce wane ya taɓa ara min kuɗi 10,000 kuma har yanzu ban same su na bashi ba, amma in Allah ya so zan yi ƙoƙari in sami kuɗin nan in bashi. Sai shi wanda ya ce ayya, ai kuɗin nan tun lokacin da baya su kawai na baya su kyauta ne, amma dai ban faɗa mai na bashi ba. To daga baya kuma sai wannan abokin nashi ya kawo waɗannan 10,000 da ya baya, kuma an sha abi ne ya kashe. Mala, ya abin yake?
To abu na farko dai, ba a kyauta a dawo kan kyautar. Idan mutum ya ba da kyauta, haramun ne ya sake dawowa ya anshi kyautar. Annabi ya ce wanda ya ba da kyauta ya dawo ya anshe, kamar kare ne ya amai ya koma shanya abin shi. Kyauta tana da sharuɗa. Idan na baka kyauta, misali in ce na baka kyautan wannan waya, tana hannuna, baka zo ka ansa ba har an jima da yamma, har gobe da safe, har jibi, har gata, har ta yi sati ga hannuna, in ni sai da ita ko ni wani abu, wani da laifi har a wurin Ubangiji. Haka malamai suka faɗa. Sharaɗi shine tunda na ce na baka, ka zo ka yi me? Ka zo ka karɓi abinka. To da ya shiga hannunka, to yanzu mulkin ka ne. Da zan ganta in an so in saida, yanzu waya ka ne saida, kana iya ƙara na kotu. Saboda ka 10,000 da ya karɓo yanzu daga baya, to yanzu 10,000 wancan ne, tunda ya ce ya yafe kuma an samu shaida, ya sake maida mai 10,000 shi kawai, tunda har ya samu shaidan cewa an yafe mashi. Kuma duk sanda ka ba mutum abu, ya kamata ka gaya mashi, ka gaya mashi, wani na baka kyauta ne, don hankalin shi ya kwanta. Wallahi wani bashi da ake bin wani, da shi yake kwana, da shi yake tashi, yana fama da hawan jini. Wannan bashin naka na cikin abin da ya ƙara ma hawan jinin shi yawa. Da ka faɗa mai kaya, sai ya ajiyan zuciya, sai ya ragu.
Hawan jinin shi ya kai 135, to sai a cire 5 sai ya dawo 130. Don Allah bai dan samu sauƙi ba? Ya kamata a riƙa faɗa duk wanda abin da ka yahe ma dan wanka, ka gaya mashi wani kyauta na baka. Allah ta'ala ya mana gafara. Wani ya taɓa yi min irin wannan nima wata rana, ina ganin ko bara ne, sai ni ce ya ara min buhun gero kamar in cimma nawa. Sai bani aron buhun gero. Lokacin da aka cimma gero, sai gero na ya samu matsala, ruwa ya mai oba, sai ya baki. Amma ina da dawa. Sai na kira shi na ce to da gero da dawa, ina ganin kamar lokacin kuɗin su ɗaya farko farkon nan. Na ce to ga gero ga dawa, amma gero na ya baki, na haka ka aiko an samu ka dawar ka an so ka aiko an shi dawa in baka dawa madadin gero. Sai ya ce ai tunda da baka geron dama na yafe ma, ba wai na baka. Ni ce kabban ne na ta wahala da kwana da shi cikin zuciya. Ni Allah ya kadai dan kadai ya rage in ce ban gode ba. To ina da shi yanzu, a kaga ya sani cikin damuwa, tunda da shi nake yana cikin rubutun da na yi bashi, ko mutuwa na yana bi na bashi. Da ka ba mutum abu ga ya mai ka bashi ne, sai hankalin shi ya kwanta. Allah ya samu dace.
Na'am, sai wata tambaya da ta biyo yanzu kuma, mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam. A mutum ne wato ya cire buhu ya ba mutum lokacin bai yi da kammala aikin gonarsa ba. To kuma bayan ya kammala aikin gonarsa, lokacin da ya bashi buhun da ya bashi kyauta ne. Bayan ya kammala aikin gona sai ya ga cewa amfanin gonar ya shige ya yi ƙasa. To daga baya sai ya zo ya ce mishi wannan buhun da ya bashi dai zakka ce ya bashi. To malam, ya abin yake?
Ba a yin nafila da daddare gari ya waye a ce an mai da ita sallan asuba. Ba zai yi haka nan ba. Kawai inda ya kai zakka ka cire zakka, in bai kai zakka ba ka hankura. Amma ba a yi wa Allah dubara. Ba ku ganin azumin wata Ramadan da aka ce ba a farawa kafin ya zo da kwana guda ko da kwana biyu, ka ce ka tarbe shi, ko ka yi wani ka ce a ce ma ai jiya azumi, ka ce to wanda ni na nafila na hada da shi, bai yi ba. Saboda haka kawai in dai zaka ba mutum abu ka ba da, to ba wata dubara, ba shi kai wancan lokaci na kyauta ne, ko na bashi ne, biya ni buhuna. An gane? Biya ni buhuna da nan ranta maka. In ya biya ka, in ka ga dama ka bashi a matsayin zakka. In baka bashi ba, dama rance ka bashi, ka ce to wani na baka buhuna rance, ka gane? Eh, to yaya, akwai shi ko babu? Ya ce akwai. In ya kawo sai ka ce to na cire zakka, ɗauki ka maida gida, na baka shi zakka, shikenan. Ba san ko an gane ba. Saboda haka ba a yi irin wannan. Mahiyawanci mutane suna dubara irin wannan. Na ga yana ga ko ga layya ana irin wannan dubaran. Sai mutum ya so shinhidu, sai ya kawo, sai ya baka shinhida, sai ya anshi fata. Wai shi wayon shi kawai. To ita shinhidan nawa aka sai da ita? Ai ka sai da fatar ka ne an ka baka. Ai musanya na aka yi, aka baka shinhida ka ba da fata, kamar saidawa na kai. Inda annabi ya ce ka a saida, to bari su hito wata kusuwa, sai a riƙa lekowa, sai a ce dan miko, sai ka miko, sai a zare ba tare da ka kula ba. To bai yi ba. Kawai ka ba da sadaka. In ka ba da sadaka, wanda kabba in ya ga dama ya anshi shinhida, in ya ga dama ya saida, ba ruwanka. Amma kai da kai layya, haramun ne ka saida fatar. Ina fata mun gane wannan. Allah ya datar da mu. Shikenan ko?
Tun da ya yi haka nan, to kenan an bi shi zakkat.
Ai kwaran gaske sai ya cire zakka, ka ba ta yi ba. Allah ya ganar da mu. Ina jin shikenan ko? To Allah ya mana gafara, Allah ya ƙara ruha mana asiri. Ababen da suke damun mu a rayuwa Allah ya ɗauke mana. Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirya mana 'ya'yanmu. Ina ƙarawa mutanen Makera nasiha tsakani da Allah ƙwaran gaske. Wasu akwai abin da ke bani shawa a nan gari, matasan garin nan suna karatun Ƙur'ani sosai. Akwai waɗanda suke suna barkata, amma makarantan Ƙur'ani suna nan kuma suna yi. Saboda haka don Allah iyaye ku ƙara dagewa. Makera ta kusan zama garin Ƙur'ani, ya kamata ku dage, sunan ku ya ƙara fitowa duka. Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara taimakawa. Kuma ina fata matasan da suke ƙoƙarin karatun Ƙur'ani su kuma su ƙara dagewa. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajar garin nan da sauran garuruwan musulunci gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.